شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To Allah ta'ala a wani guri ya ce, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata. Idan manzo Allah alaihi salatu wasalam ya mutu, za ku bar addini? A wani guri Allah ta'ala ya ce, wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fa humul khalidun kullu nafsin dha'iqatul maut. Allah ta'ala ya ce ba mu sanya wani bil'adama abin dawwama ba kafin kai, ba mu baiwa wani bil'adama rayuwa abadiya ba kafin kai. Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld, ba mu taba sanya wani bil'adama ya dawwama kafin kai ba. To afa in mitta, su ne suka yi ta fata suka ce annabi nan ya mutu kowa ma ya huta. Shine Allah ta'ala yake mayar musu da raddi, yace afa in mitta, ka faɗa musu idan kai ka mutu, fahumul khaliduna, su dawwama za su yi ne a duniya, ba za su mutu ba. To a faɗa musu da cewa kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai da ɗanɗani mutuwa. Saboda haka manzo Allah alaihi salatu wassalam ya rasu. Babban shaidar rasuwarsa shine ga kabarinsa a ƙasar Madina. Ban taɓa ganin wani mutum yana raye ba a ce mishi ga kabarinsa. Ina fata an fahimta. Duk raye yana yawo ne a doron ƙasa, amma sai a kawo maka shubha, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna farihina bima atahum Allah min fadli wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu min khalfihim alla khawfun alaihim kaza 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 kaza. Wannan hayatul barzakhiyya ya sha bamban da rayuwar duniya. Ina fata an fahimta. Ai Allah ta'ala ya ce annaru yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa 'ashiya, sai ya ce me? Wa yawma taqumu sa'a. Anan ne malamai suka tabbatar da cewa azaban kabari akwai shi, domin annaru yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa 'ashiya, ma Fir'auna da mutanensa ana bijirar musu wuta safe da maraice. Wannan a wani lokaci bayan sun mutu kafin a tashi kiyama, a rayuwar barzakhu kenan. Sai aka ce wa yawma taqumu sa'a, ashe qabla qiyam sa'a ne yu'radu alaihim nar. Kafin tashin kiyama ne ake bijirar musu da wuta safe da maraice. Sai aka ce wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Saboda haka rayuwar barzakhu babu wanda ya jayayya akai. Rayuwar janin fi batni ummihi, rayuwa ala wajhi al-ard, rayuwa waqti nawm, rayuwa barzakh, kuma rayuwa abadiyya shine rayuwa ba'da al-ba'th. Ina fata an fahimta. To dole ne kuma a bambantawa mutane rayuwar barzakhu da rayuwa na duniya. Bayawa wani mutum daga barzakhu ya taso, wai balle ma irin annabi ya ce ya bai gaya wa Abubakar da su Umar da su Usman da su Ali ba, da saboda kai ne waliyantakan ka ya fi nasu.
Ya fito ya gaya maka wani abu wanda bai gaya wa su wa'ancan sahabban ba. Allah ya taimake mu. Batan basira ba wato sai ga mutum cikakken mutum mai hankali, amma in ka zo wajen addini wawa ne, baya amfani da hankalinsa. Ga ayoyin Alkur'ani sarari, hadisan manzo Allah alaihi salatu sun yi bayani, amma an muku irin wannan bayani sai ku ɗauka kamar ana muku gaba. Dan me zan muku gaba? Wani wanda yana wannan karatu din, kai da kake fushi a kai, kana kuraci, kana baƙin ciki, kana zagi, ba a ma san da kai ba, ba a ma san da zaman ka ba. Karatu ne ya zo a kai aka fassara, tana yi wata ma daɗi, tana yi wata ma rashin daɗi. Qur'ani, Annabi alaihi salatu wasalam da kansa aka ce mishi, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu matin. Ina fata an fahimta. Wato Annabi alaihi salatu wasalam aka ce mishi, wato laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila idhan la adhaqnaka dhi'fa al-hayati wa dhi'fa al-mamati thumma la tajid laka alaina nasira. Saboda haka Alqur'ani yana ana bijirar da umarni mai tsanani hatta ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan kuma shine yake tabbatar da annabcin manzon Allah, tunda bai bar kansa ba, waye zai bari? Alqur'ani aka ce manzon Allah, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da manzon Allah da kansa zai kirkiri wasu maganganu daga gare shi ba daga gare mu ba, in ji Allah, ya faɗa wa mutane cewa wannan shine addini. Allah ta'ala ya ce la akhadna minhu bil yamin, da mun kama shi kamu na dama wanda ba zai iya kunci ba. Thumma laqata'na minhu matin watin, thumma laqata'na minhu wa alwatin, da za mu yanke mishi jijiya mai kawo wa zuciyarsa jini, shine alwatin a Larabci. Ma waye yake wannan magana? Ma Annabi alaihi salatu wassalam. Saboda karatu na iya biyo akan kowa. Wannasu idza matu yub'athun, mutane kuma idan suka mutu Allah ta'ala zai tayar da su. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili akan haka Allah ta'ala ya ce minha khalaqnakum. Minha damirin yana koma ne zuwa ga ƙasa. Ina fata an fahimta. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani cewa ya halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam min tini, daga cabo. Minha khalaqnakum, mun halicce ku ne da ƙasa, wato asalin halittar ku kenan. Wa fiha nu'idukum, kuma idan kuka mutu ƙasar za a sake sanya ku, za a sake binne ku a cikin ƙasar ne. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kuma a cikin ƙasar za mu sake fitar da ku fitowa na biyu. Da shi yasa idan mutum ya mutu, ko ina zai narke a jikinsa, ƙasusuwansa za su narke su zama ƙasa, naman jikinsa da komi da komi, banda wani ɗan ƙashi ƙarami da yake tsotso a nan. Shi kaɗai ne baya ƙasa ba ta ce shi. Daga an bushi ƙaho akan wannan ƙashin ne komi zai taru, iskelet ɗin mutum gaba ɗaya zama iskelet kamil, sannan nama da sauransu su hawa kai. Kuma wannan likitan zamani sun tabbatar da haka. Na fata an fahimta. Kuma ko ba su tabbatar ba, tunda Annabi ya tabbatar, ai na annabin ne za a ɗauka. Tunda abubuwa da yawa suna jayayya ba sun je sun yi ta bincike, sai su dawo su ce na musulunci shine daidai. Wa qawluhu ta'ala, da kuma Allah ta'ala ya ce wallahu ambatakum min al-ardi nabata, Allah ta'ala ya tsirar da ku a cikin ƙasa tsirarwa. Thumma yu'idukum fiha, sannan zai mayar da ku cikin ƙasan. Wa yukhrijukum ikhraja, zai fitar da ku fitarwa a cikin ƙasa ɗin. Wa ba'da al-ba'thi muhasabuna wa mujazuna bi a'malihim. Bayan an tayar da mutane, za a yi wa mutane hisabi, sannan kuma za a sakan kama mutane gurgudun ayyukansu. Wa nada'u mawazin al-qist li yawm al-qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibina. Kaga wa kafa bina hasibin. Allah ta'ala zai wa kowa hisabi. Allah ta'ala ya ce za mu aje mizan a ranar tashin kiyama, fala tuzlamu nafsun shay'a, ba za a zalunci rai da komai ba. Wa in kana mithqala habatin min khardalin, ko da abin kyakkyawa ko mummuna kaman ƙwayan zarra ne, ataina biha, za mu zo da shi, na alheri ko na sharri.
Wa kafa bina hasibina, mun cancanci mu wa mutum hisabi, hisabi wanda babu zalunci a ciki, inji Allah. Sannan kuma wa mujziyuna bi a'malihim, za a sakankawa kowa akan aikin da yayi. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili akan haka Allah ta'ala ya ce liyajziyal ladhina asa'u bima amilu wa yajziyal ladhina ahsanu bil husna. Ka duba, liyajziyal ladhina asa'u sai ya ce bima amilu. Amma wajen wa yajziyal ladhina ahsanu sai ya ce me? Bil husna. Za a sakanka waɗanda suka yi mummunan aiki daidai gwargwadon aikinsu, sannan kuma waɗanda suka yi kyakkyawa za a ninka musu. Lilladhina ahsanu husna wa ziyadatu wa la yarhaqu wujuhahum qatar wala dhilla ulaika ashabul jannati hum fiha khaliduna. Waɗanda suka yi aiki kyakkyawa Allah ta'ala zai ninka musu. Ina fata an fahimta. Duk wanda ya zo da kyakkyawa Allah zai ninninka mishi, amma wanda ya zo da ɓanna to Allah zai saka mishi da zunubi ƙwaya ɗaya. Dan shi yasa a wani hadisi manzo Allah alaihi salatu wassalam ya ce idan mutum ya nufaci aikin alkhairi bai samu ya aikata ba, to sai a bashi ladan ya aikata aiki ɗaya. Idan ya samu ya aikata sai a bashi ladan ya, wato ladan a ninka ladan sau 10. Idan mutum ya nufaci aikin ɓanna bai samu ya yi ba, ba za a rubuta ba. In ya yi aikin ɓannan sai a rubuta mishi ƙwaya ɗaya. Amma duk da haka abinda in ka yi ɗaya za a baka 10, wannan kuma in ka yi ɗaya za a baka ɗaya. Wannan kyakkyawa ɗin ka yi niyya ma baka samu ka aikata ba aka baka ɗaya, in ka aikata a baka 10. Abin kunya ne a tashi kiyama kuma a ce wannan wanda in ka aikata ɗaya a baka ɗaya ɗin nan ya zo ya fice wanda in ka yi ɗaya a baka 10. Allah ta'ala ya kiyaye. Wa man kadzaba bil ba'thi kafar. Mala ya ce duk wanda ya karyata tashin kiyama, wannan mutum ya kafirta, ko kuma rayuwa bayan mutuwa. Ina fata an fahimta cewa Allah ta'ala zai tayar da mutane bayan mutuwa su yi rayuwa na kiyama ko su yi rayuwa na barzakhu, to wannan mutumin ya kafirta. Allah ta'ala ya ce za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Ina fata an fahimta. Za'ama alladhina kafaru, kafirai suna raya cewa an lan yub'athu, ba za a tayar da su bayan sun mutu ba. Qul bala wa rabbi, ka ce musu i, ina rantsewa da Ubangiji na, latub'athunna, za a tayar da ku, thumma latunabba'unna bima amiltum, sannan za a ainihi wato ba ku labari dangane da abubuwan da kuka aikata kafin ku mutu din. Wa dhalika 'ala Allah yasir, bayan kun mutu a tayar da ku, wannan abu mai sauƙi ne a wajen Allah, baya ba ma Allah subhanahu wa ta'ala wahala ko wuya akan a tayar da ku. Ma ba'athukum, ma menene? Ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsi wahidatin. Halittan ku gaba ɗaya da tayar da ku gaba ɗaya a wajen Allah kamar halittar rai ɗaya ne da tayar da rayuwa ɗaya. Mutanen duniyan nan gaba ɗaya idan Allah ta'ala yana so ya tashe su bayan sun mutu, to daidai yake da ya tayar da mutum ɗaya. Ina fata an fahimta. Inna ma amruhu bainal kafi wan nuni. Lamarin Allah yana tsakanin kafun da nunun. Idan ya ce kun, sai ya kasance. Saboda haka duk wanda ya wannan kuma babu wani musulmi wanda yana da'awar musulunci kuma ya ce babu tashin kiyama. Ina fata an fahimta. Wa arsalallahu jami'ar rusul, wa arsalallahu jami'ar rusuli. Allah ta'ala ya tura dukkanin manzanni mubashirina wa munzirin, suna masu ainihi wato albishiri ga wa'anda suka biyo su da aljannan Allah, sannan wa munzirina, suna masu gargaɗi da wa'anda suka saba musu ga azaba Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili akan haka Allah ta'ala ya ce rusulan mubashirina wa munzirina li alla yakuna lin-nasi 'ala Allah hujjatun ba'da rusuli wa kana Allahu aliman hakima, ko azizan hakima, wa kana Allahu Azizan hakima. Allah ta'ala ya ce rusulan mubashirin. Wato Allah ta'ala ya turo da rusulan manzanni mubashirina, masu albishiri ga mabiyansu, wa munzirina, masu gargadi ga wa'anda suka saba musu. Li alla yakuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusul. Kada ya zamanto mutane suna da hujji, su samu hujja akan Allah bayan ya tura musu manzo. Wato, walau anna ahlaknahum bi'adhabin min qabli laqalu rabbana lawla arsalta ilaina rasula fanattabi'a ayatika min qabli an nadhilla wa nakhza. Ina fata an fahimta. Wato, da Allah ta'ala ya halaka su da azaba kafin ya tura musu manzo, da za su samu dalili su dinga cewa Allah, rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika min qabli an nadhilla wa nakhza. Da za su cewa Allah, ya Allah, dan me yasa baka tura mana manzo ba wanda za mu yi koyi da shi kafin mu samu kanmu a cikin kaskanci da wahala da azaba haka? Da saboda yanke wannan uzuri ne sai Allah ta'ala ya tura mi manzanni. Ina fata an fahimta. Wa ma kana rabbuka liyuhlika alqura hatta yab'atha fi ummiha rasula yatlu alaihim ayatina wa ma kunna muhlikil qura illa wa ahluha zalimina. Ina fata an fahimta. Wa ma kana rabbuka liyuhlika alqura hatta yab'atha fi ummiha rasula. Ina jin kasasu ne ko? Allah ta'ala ya ce ba zai, Ubangijinka bai kasance mai halakar da wata al'umma ba face sai ya turawa wannan al'umman manzo. Yatlu alaihim ayatina, zai karanta musu ayoyin Allah. Wa ma kunna muhlikil qura illa wa ahluha zalimun. Allah bai kasance mai halakar da alƙarya ba face sai sun zamanto, mutanen alƙarya sun zamanto azzalimai. Allah ta'ala kuma a wani gurin ya ce, wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Ba mu kasance masu azabtar da mutane ba kafin mu tura musu manzo. Ina fata an fahimta. Na shi yasa duk wanda zai shiga ƙarƙashin azaba Allah, to Allah ya turo mishi manzo, ya ƙi bin manzon ne. Amma akwai waɗanda a risalan manzanni bai isa zuwa gare su ba har suka mutu. Ko? To wa'annan lamarin su an bar wa Allah subhanahu wa ta'ala, yana hannun Allah. Allah shine zai yi abin da ya ga dama da su, kuma duk abin da Allah ya yi a kansu daidai ne, domin bayansa ne, adalci ne. To wa'annan manzanni din, wa awwaluhum Nuhu alaihi salam. Na farkon su annabi Nuhu shine manzo. Ina fata an fahimta. Ba a ce annabi ba, in ana magana annabtaka ne shine wa? Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Amma idan ana nufin manzo sai ya zama wa? Annabi Nuhu shine na farko. Ina fata, wa akhiruhum Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Na ƙarshen su shine Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa dalilu ala anna awwalahum Nuhun alaihi salam, dan wannan wasali da aka yi a bisa wannan taba'a ɗaya akwai kurakure na nahawu a ciki. Dan shi yasa ba lalle ne mutum ya karanta yadda wasali yake ba. Kuna gani ina saba ma a wasali din. Kaga kaman wa dalilu ala anna sai ai awwaluhum ko a yadda shakali yake, ko ba haka yake a guri kuwa? To kuskure ne, akwai kurakurai na nahawu a matba'a din da aka taba'a. Wa dalilu ala anna awwalahum Nuhun alaihi salatu wassalam. Dalili akan cewa farkon manzanni shine Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, qauluhu ta'ala, Allah ta'ala yace, inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin, sai yace me? Wan nabiyina min ba'di. Wato, inna auhayna ilayka, mu mun ma wahayi, kama auhayna ila Nuhin, kamar yadda muka wa sauran, kamar yadda muka wa Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam wahayi, wan nabiyina, sai yace me? Min ba'dihi, da sauran annabawa da suka biyo bayan Annabi Nuhu. Wannan shine ke nuna cewa Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam shine farkon manzo. Sai mala yace, wa kullu ummatin ba'atha Allahu ilaiha rasulan min Nuhin ila Muhammadin ya'muruhum bi ibadati Allahi wahdahu wa yanhahum an ibadati at-taghuti. Wa dalilu qawluhu ta'ala, Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Mala ya ce wa kullu ummatin, dukkanin al'umma, ba'atha Allahu ilaiha rasula, Allah ta'ala i tura musu manzo, min Nuhin ila Muhammadin, ka kamo daga annabi Nuhu ya zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya'muruhum bi ibadati llahi, yana umurtar su akan bautawa Allah ta'ala, wa yanhahum an ibadati taghut, yana hana su akan bautan taghutu. Ina fata an fahimta. Maganan wa kullu ummatin ba'atha Allahu ilaiha rasula min Nuhin ila Muhammadin, wannan magana ne na malam wanda akwai ta cewa wasu malamai a kai, akan cewa har dukkanin al'ummar da suka wuce Allah ta'ala ya tura musu manzo. Ina fata an fahimta. Akan wa'annan ayoyin da suke kafa hujja akan cewa babu wata al'umma da ta wuce kafin mu face Allah ta'ala ya tura musu manzo. A ƙarƙashin wannan aya, wa in min ummatin illa khala fiha nadhirun, kai babu wata al'umma face an aika musu mai gargaɗin su. Mai gargaɗin su shine annabi ko manzo. Ina fata an fahimta. To wasu kuma malamai suna cewa akwai al'umman da risala bai isa zuwa gare su ba. To suka ce wance yana magana ne akan am. Amma idan aka zo a khassase shi, za ka gani hatta da a cikin al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam akwai wanda suke rayuwa a cikin gaba, wanda ainihin risala manzo Allah alaihi salatu wasalam bai je zuwa gare su ba. Ko kuma a bar haka, hatta a zamanin manzo Allah alaihi salatu wasalam, bayan bayyanuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da shekara kusan 40 zuwa 50 tukwanan musulunci ya shigo ƙasar mu. Ina fata an fahimta. Dan Uqbatu bin Nafi' shine ya shigo da musulunci ta hanyar Libya, ta hanyar Kawa, wanda ake kiran yankin Bilma a yanzu. Akwai kuma waɗanda suka shigo ta gabas, ta Sudan zuwa Chad zuwa Borno. Na fata an fahimta. To bayan bayyanuwan manzo Allah da shekara 40 ko sama da haka tukwanan musulunci ya zo gurinmu. To kafin musuluncin nan ya zo gurinmu, wa'annan wa'anda suka mutu, risalar manzo Allah ya riske su ko bai riske su ba? Bai riske su ba. Kaga sun yi zamani da ɗaya da shi, amma saƙon bai isa zuwa gare su ba. To saboda haka, wato ana samun al'umma wanda ainihin wato risala wani manzo bai je zuwa gare su ba, ko da an tura wannan al'umma ɗin na wannan zamani ɗin manzo. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili akan haka, Allah ta'ala ya ce, "Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula." Haƙiƙa mun tura wa dukkanin manzanni, dukkanin al'umma. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin, mun tura dukkanin al'umma rasulan manzo. Umarnin da muke bawa wa'annan manzanni din shine an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Ku bautawa Allah, ku nisanci taghutu. Kalmar taghut masdari ne min tagha yatghi tughyanan ko taghutan. Daga wuce iyaka ne. Allah ta'ala ya ce, wato innal insana la yatgha ko? Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Yace lalle mutum la yatgha, mai tagawa ne, mai wuce iyaka ne. Daga wannan kalmar ne aka ɗauka ya zama tughyanun. Inna lamma taghal ma hamalnakum fil jariya. Kaga taghal ma, inna lamma taghal ma'u hamalnakum fil jariya. Tagha wanda ya wuce iyaka. Ina fata an fahimta. To, asalin fi'ili din fi'ili tagha ne. Fi'il madi insa. Yatghi ko yatgha, dukkaninsu ya halatta a larabci. Sai zama to fi'il mudari'insa. Ina fata an fahimta.
Tughyan shine masdarin shi. Dan akwai risala ƙarami wanda bai wuce shafi 50 ba, wani malami ya wallafa shi akan mafhumut taghut lugatan wastilahan. Kawai risala da ɗan ƙarami gaba ɗaya yana sai dai ya tattaro ayoyin Alkur'ani gaba ɗaya wanda yake magana akan wanda yake da mada ta tagha, sai ya kawo fassarorinsa da kuma hadisan manzo Allah alaihi salatu wassalam, ya kawo ya fayyace su menene ake nufi da taghut. To amma Ibn Qayyim ya riga ya yi bayani me taghut. Sai malai ya ce wa ftaradallahu ala jami'il ibadi, Allah ta'ala ya farlanta wa dukkanin bayinsa al-kufru bit taghuti. Ina fata an fahimta. Wa ftaradallahu ala jami'il ibadi al-kufra bit taghuti, zai zo da al-kufra ne, bai zo da al-kufru, tunda iftarada Allah. Ina fata an fahimta. Iftarada fi'l madi ne, kuma lafz jalala din fa'il ne. Ala jami'il ibad, ala jami'il ibadi, ala harf jar, jami'il ibad, jami'i majrur bi ila, shi kuma wannan al ibad, shi kuma mudaf ne, al ibad mudaf ilayhi. Sai zamanto abin nan maf'ulun bihi din al kufra kenan, zai zo da mansubi kenan. Waftarada Allah ala jami'il ibadi al kufra bit taghuti, wato Allah ta'ala ya farlanta wa dukkanin bayinsa su kafircewa duk wani taghutu, wal imana billahi, sannan su yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an fahimta. Dukkanin al'umma umarnin da Allah ta'ala yake nan, wa man yakfur bit taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al wuthqa. Duk wanda ya kafircewa taghut ya yi imani da Allah, to haƙiƙani ya riƙe igiya wanda yake da ainihin wato thika, wanda yake ba yankiya. Qala Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, Ibn Qayyim Allah ji kansa da rahama ya ce at-taghutu, wato abin da ake nufi da taghut, ma tajawaza bihi al-abdu haddahu min ma'budin aw matbu'in aw muta'in. Shikenan ya kare. Taghut shine ma tajawaza bihi al-abdu haddahu, abin da bawa ya wuce iyakansa, min ma'budin, abin bauta ne, aw matbu'in, ko biyayya ne ake yi, aw muta'in, ko shi ake bi. Duk lokacin da ka wuce iyaka ɗayan wa'annan abubuwa guda uku, to ana kiran wannan abun taghutu. Wato kai ne aka ce kai koyi da manzo Allah alaihi salatu wasalam, ka bi umarni Allah subhanahu wa ta'ala, ka bi umarni manzo Allah alaihi salatu wasalam wajen halacci da wajen haramci, wajen umarni da wajen hani. Sai ka samu wani wanda yake iya baka umarni wanda ya saba wa umarnin Allah kake bin sa, yake halatta maka abin da Allah ta'ala ya haramta maka kake bin sa. Ina fata an fahimta. Yake halatta maka jini wanda Allah ta'ala ya haramta jininsa kake zubarwa, ya zama tagutu a gare ka kai. Ina fata an fahimta. Duk wanda zai baka umarni saɓanin umarnin Allah, ka yi shi akan zaɓi, dole sai an kawo wannan ƙaidi, ka yi shi akan zaɓi, to wannan abin ya zama tagutu a gare ka. Na fata an fahimta. Yace wa tawagitu kathiratun wa ru'usuhum khamsatun. Ko lokaci ya kusa? Minti 5 ya rage. Za mu iya mu bar wannan maganar tagutu ɗin nan zuwa ga darasi na ƙarshe bizin wahid ahad, tunda ba zai yi ba mu fassalta dukkan wa'annan tagutai guda biyar da Imam Ibn Qayyim ya faɗa. Ya ce wa ru'usu, wato manya-manyan sa kenan, manya-manyan su guda biyar ne: Iblis la'anatullahi alaihi, da kuma wanda aka yi mar bauta, ya yadda da bautan da aka mar a lokacin da yake raye, bai hana ba, yana yadda da wannan bautan da aka mar sai ya mutu. Ina fata an fahimta. Dan akwai waɗanda ake musu bauta ba su yadda da bautan da ake musu.
Misali Annabi Isa, ya yarda da cewa shi Allah ne? Bai yarda ba. Saboda haka shi ba tagutu ba ne. Dan shi yasa Imam Malik ya ta'arifi na Imam Malik akan cewa wa man ubida bi ghairi llahi wa huwa radi. Ina ji Ibn Qayyim ma ya ɗauko huwa radi ɗin nan ne a da wasu suna ta'arifi na cewa wa man ubida bi ghairi llahi biduni qaidin wa huwa radi, ba tare da an kayyade da yaddarsa ba, tunda akwai wanda ake bauta musu ba da yaddarsu ba. Ina fata an fahimta. Wa man da'a nasa ila ibadati nafsihi, kaga wanda ya kira mutane akan su bauta mar. Ina fata an fahimta. Kaga wannan mutumin ya kafirta. Sannan wa man idda'a shay'an min ilmi al-ghaibi, wanda ya da'awa cewa yana da ilimi na gaibu, ya san gaibu. Sannan kuma wa man hakama bi ghairi ma anzala Allah, da kuma wanda ya yi hukunci ba da hukuncin Allah ba, ya zama tagut. Ina fata an fahimta. Allah ta'ala ya taimake mu. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuma kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Yadda muka taru a nan, Allah ta'ala ya tara mu a jannatul firdaus ala. Allah ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa malamanmu, ya kawo ƙasar mu kwanciyar hankali. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya kuma ya ba mu ikon guje mata. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.